Ma'an kilabil ma'i, tare da sauya ruwa, bil muhtari, albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ta bubbuga ruwa ba buƙatar sai mun maimaita, mun ɗan tsawaita bayani a baya a kanta satin da ya wuce. To sai in kilabil ma'i ɗin shi makari ne kan mas'alar ruwan wadda muka yi baya. Bambancinta da na baya, shi in kilabu sauya kansa ruwan daga waƙi'insa zuwa ga wani waƙi'in daban, kamar yadda Ibn Bakar ya ruwaita daga Ibrahim ibn Hamza ibn Nasdasin daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris ya ce, mar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi gazwati Zi Qaradin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce a yaƙin Zi Qarad, ma an yuqalu lahu Bisan, wani ruwa da ake cewa Bisan. Fasa Allah anhu, annabi alaihi salam ya tambaya, faƙila aka ce ismuhu Bisan ya Rasulullah, sunan wannan ruwa Bisan, wani ruwa ne wannan? Suka ce shine tafkin Bisan, wa huwa malihun, kuma ruwa ne mai zartsi. Faƙala, sai annabi ya ce, bal huwa Nu'man wa huwa ɗayibun. Ya sauya suna ga yar Rasulullahi al-isma wa ga yar Allah ta'ala al-ma'a. Sai ma'aiki taki a gun da ƙarfin mu'jiza ya sauya sunan ruwan, ya sauya ruwan. Shine mai ruwa ke cewa manzo Allah ya sauya sunan ruwan, Allah kuma ya sauya ruwan, saboda faɗinsa bal huwa Nu'man wa huwa tayyib. Yace sunansa daga yau Nu'man, saboda Bisan ba alfalu, kamar turki nan daga bisa ne, abin da aka yi tir da shi sai a ce Bisan, ruwan tir. Sai manzo Allah ya ce huwa Nu'man, wato san barka, shine Nu'man daga ni'ima, ruwan san barka. Yace kar a kuma kiransa Bisan, ya sauya sunansa zuwa Nu'man. Kuma ruwansa da aka ce malihun yana da zartsi, ya ce huwa ɗayyibun, ruwan daɗi ne. To duk daga wato daga sanda ma'aike faɗi wannan, sai ruwan ya canja daga ruwan zartsi ya koma marmaro, saboda mu'jiza ta ma'aiki. To wannan qalbul ayani ne. Sai mu'jiza ta gaba, tabar ala qara'a wal kasrun jabar ma'abna a cikin faka allam yankasir. Wannan warkar da ma'abuta ahad cututtuka kusan ya gabata baya, da haka yanzu ba za mu tsawaita ba, musamman muna da wata nukuda mai tsayi wadda kuma tana da buƙatar lokaci fiye da wannan. Wal aslami Utba ibn Farqadi masahu fa faha miskan Ahmad. Shi ma Utayba ibn Farqad, in ba ku manta ba, na yi tarihinsa, shine wanda ya je wa ma'aiki kukan warin kashi, ma'aiki masa wannan tofi ya mutsaka mai, kuma daga nan ya zama na ma kullun kanshi yake fita daga gare shi. Utayba ibn Farqadi. Mujiza ta gaba, tasaqat al-asnamu hawla al-ka'bati hina ashara yawm fatih Makkati. Wato al-asnamu, gumakan ɗakin Ka'aba, tasaqada sun zubo ƙas, hawla ka'bati, wato sun faɗo katanninta gefe da gefe. Hina ashara, yanda manzo Allah ya yi ishara yawm fatih Makkati, ranar buɗe Makka. Ita ma wannan mu'jiza ce. Al-Imam al-Baihaqi ya rawaice ta, Abu Na'im ma haka, daga Abdullahi bin Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi lamma dakhala Makkata, yayin da Annabi ya shiga Makka, wajada biha 360 sanaman, ya sami gunki 360 a ɗakin Ka'aba, wasu a cikin Ka'aba, wasu a kan Ka'abar, wasu daura da Ka'abar. Fa ashara ila kulli sanamin bi asan, ma ke dinga nuna su bi asan, mun samu ishara asa Musa, ma ake dinga nuna su bi asan da sanda. Wa huwa yaqulu jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. To kun ga wani arashi, ko in ce wata mu'jiza. Da sunan littafin jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu, daga baya kuma ina samu ishara a can Kitabul Kashin suka sa masa suna Asa Musa, can inda yake cewa innal asamin hadhihi al-usayya. To kaga ikon Allah, yau gashi wannan mu'jiza ta maki sai ta hada sunayen duka biyu.
Dan ga magana asa ɗin, ga ja alhaqun kuma duk abu ɗaya. Wannan duka isharori ne mai hankali ka gane su. To haka manzo Allah ya dinga cewa ja alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqan. Fa kana yushiru ila sanami, ma ake kan nuna gunki, ko kana la yushiru, ya la yushiru ila sanami illa yasqudu min ghairi an yamassahu. Duk gunkin da ma'aike nuna da kwagirinsa ya ce ja alhaq wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa, sai kawai a gayyum ya yanki jiki, ya kifa a fuska, sai ya daddare ba tare da ya zungura ba, kuma kawai nunawa yake ya faɗa, da ya nuna ya faɗa sai gunki ya yanke jiki sai ya faɗi, tare da qad alzaquhu bir rasasi wan nuhasi. Wato da suka tashi ba wai dora gumakan kawai suka yi suka ajije ba, sai da suka yi musu turaku da darma da tagulla suka kafe su da shi, wato yadda ba za su girgide ba. Amma duk wanda ma'aike nuna da kwagiri sai a ga Allah ya buge gunkin. Har yau da Baihaqi da Abu Na'im sun ruwaici wannan hadisi daga Abdullahi bin Abbasin, yake cewa wa fi zalika yaqulu Tamim al-Asad al-Khuzai, bayan ya faɗi wannan lafazin sai ya ƙara da wani baiti na Tamim ibn Asad yana cewa wa fil asnami mu'tabarun wa ilmun liman yarju thawaba aw al-iqaba. Abin da ya faru ga gumakan Makka cikin sa akwai izina, akwai ilimi ga mai neman lada da mai tsoron hukubar Allah. Shine cewa duk irin ɗaukakar da gumaka suka yi, ɗaukakar su ta kai ga ce musu ake Allah. Sai gashi an zo lokaci ɗaya alƙadarinsu ya karye, ma'aike na nuna su da kwagiri suna tafiya da ka suna farfashewa. Wa kana Khalidun yunshidu inda kulli sanami. Khalid bin Walid shi kuma yana biye da yana bin ma'aiki a baya. Duk gunkin annabi ya ruba ja alhaqu wa zaqal batilu innal batila kana zahuqa, yana faɗuwa yim, shi kuma Khalid sai ya sabu baiti. Da Lata ta ji ƙasa ya ce ya Lata kufranaka la subhanaka inni ra'aytu Allaha qad ahanaka. Yace kufranaka, na kafirta da kai ya kai gunkin Lata, la subhanaka, ba tsarki gare ka. Dan me? Inni ra'aytu Allaha, na ga ubangijin gaskiya, qad ahanaka, ya wulaƙanta ka. Gashi Allah yana yanke jiki ya faɗi ya daddare, wani Allah kirki ne? To Allah da bai wuce bawa ya nuna shi ya faɗi ya daddare, ina Allah? To shine abin da Sawad ibn Qarib yayi wa nasa gunkin. Sadda ya zo aka gwada mai mu'jiza ya musulunta, ya koma ya tadda gunkin nasa, ya rarraɗe gunkin, ya zazzage shi. Akwai wani sahabi shi kuma yadda ya musulunta yana rungume da gunkin, sai ya wato tuntuɓe akan doki, ya yi ta kiran sunan gunkin ya yi ɗauki, ya zama farkon wanda ya fara zuwa ƙasar gunkin, ya kuma karye a wuya. To shi wannan shi ne zama kiransa zuwa ga musulunci. Ya tashi cikin fushi ya nuna shi, ya ce amma Allah ya lalataccen Allah a nan, duk shekarun da ne ina binka, rana ɗaya ka kasa yi min amfani, ya zama kai ma baka hana kanka cutuwar ba balle ka hana mun. Sai ya ce kai, bari mutum tun da raguwar hasken rana ya kama gaskiya. Sai ya tafi gun ma'aiki, yayi wa annabi yan tambayoyi, ma'aiki amsa mai, yayi kalmar shahada saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu'jizar Ukasha, na wala Ukasha ta jazlan min hada fasara saifan sariman hinan qalab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Ukasha tubnu mai sanin jazlan, wato danyen reshi, fasara saifan, taki Allah ya canja reshen ya koma kan sakali, sariman gaya wa jini na wuce, hinan qalab, yayin da manzon Allah ya juya shi, wato ya juya shi da sinadarin mu'jiza. Ita ma wannan mu'jiza ta Sayyidina Ukasha ibn Mihsan, manyan malaman hadisi sun ruwace ta kamar Alwaqidi, kamar Baihaqi, kamar Ibn Asakir. Sun ruwace ta ta kan Umar ibn Usman Al-Hajabi, shi kuma daga babansa, babansa daga baffanyarsa, baffanyarsa ta ce Ukasha ibn Mihsanin ya ce min in kaɗa a saifi yawa Badrin, takobi ta rabe biyu a ranar yaƙin Badar saboda tsara ta dare ta gutsire. Faɗa ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam udan, Ma'aiki ya bani wani ice, fa iza huwa sayfun abyadu tawilun, take sai Allah ya mai da shi sharfaɗe ɗan kan sakali, fari kalle na walƙiya. Faqataltu bihi, nan yaƙi da shi, hatta hazama Allahu al-mushrikina, har Ubangiji ya rusba rundunar kafirai, walam yazal indahu hatta mata. Bayan gama yaƙin kuma Allah ya bar shi, mu'jizar ta wanzu, bai koma icensa yadda yake ko ya ɓata ba, ya ci gaba da zama hannun Ukasha ibn Mihsanin har zuwa bayan rasuwarsa. Yana rasuwa kuma sai aka neme shi aka rasa. Sai Ibn Sa'ad shi ma ya rawaci wannan hadisi daga Ali ibn Muhammad, daga Abi Mush'ir, daga Yazid ibn Aslam, daga Ibn Rumana, daga Ibn Abi Farwa, daga Ukashatu ibn Mihsan, shine mai mu'jizar dama. Yace in kada sayfi yawma Badrin fa dani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jazlan min shajara. To wannan riwayar ita ma ne ya faɗa a nan, dan a waccan riwayar udan aka kawo, a wannan kuma ta Ibn Sa'adin ita ce aka ce jazlan, wato ɗanyen reshi kenan, udu kuma ƙiƙasashe wanda ya bushe. Fa'ada fiye da saifan tsariman, ya ce dawo kan sakali ga yawa jini na wuce, shadidul matan, mai ƙarfin ruwa. Ruwan shine wannan ƙarfan, shi ake cewa ruwa, kamar gatari, wannan ƙarfan da ake saran da shi to shine ruwa, icen kuma ƙota, to shine a larabci ake cewa almatunu, shi ruwa ɗin. Wannan kenan game da mu'jizar Ukashatu ibn Mihsan radiyallahu anhu. Wal ibn Jashin sara sayfan yafri ahaya bunayyatan gadat fil qabri. Abdullahi ibn Jashin, Allah ya da shi, shi ma ma'aiki ya gwada masa mu'jiza irin ta wato Ibn Mihsan radiyallahu ta'ala anhuma. Shi ma manzo Allah ya danka masa wato ice, kamar yadda Abdurrazzaq ya rawaita a Musnad daga Ma'amar, daga Sa'id ibn Abdurrahman, ci Abdurrahman Abdullahi ibn Jashin ya zo gurin manzo Allah yau ma Uhud, shi kuma a ranar yaƙin Uhud ne, shi wancan a Badar, wato Ukasha ibn Mihsan a Badar aka yi mai, shi kuma wannan a Uhud. Akwai wani abu mai kyau da ya kamata in faɗa game da Ukasha ibn Mihsan. Yana daga cikin waɗanda suka sami kwaraka tun daga duniya, manzo Allah ya ba su gidan aljanna. Sadda manzo Allah ya ce 70,000 za su shiga aljanna ranar lahira, ba hisabi ba iqabi. Na nemi ƙari aka ƙara mun, na nemi ƙari aka ƙara mun. Sai Ukashatu ya zumbur yawa sauran wayo, ce Rasulullahi, roki Allah ya sa ni cikin waɗannan jama'a. Sai ce kana ciki, ba roƙon ya ba, kawai garanti ya ba shi, ce kana ciki. To sai abin zai zama gasa ne, tashi ni ma ya ce Ukashatu ya riga ku, amma duk suna ciki. Wato annabi yana son dai ya sa su kan turba, kada addini ya zama gasa, shi yasa ya musu wannan. To Ukasha bin Mihsanin yana da garantin aljanna tun kafin ya je lahira. To shi wannan ranar Uhudu akai, zahaba saifuhu, takobin nasa ta kare saboda sara, fa adawun nabi sallallahu alaihi wasallam asiban. To shi wato Abdullahi bin Jahashin, ma'aiki tanka ya bashi ta dabino, tankar dabino ce annabi ya bashi, shi ko wancan reshen bishiya, amma dai duk magana ɗaya ce. Min nakhlin faraja a fiye da Abdullahi saifan, ma'aiki ya bashi, yana kamawa sai ga juya zama kan sakali. Wannan kenan. Shi Abdullahi bin Jahashin sirikin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana auren yayarsa Sayyidatina Zainabu bintu Jahash, yar Abdullahi bin Jahash ce, shaƙiƙiyarsa. Daga wannan mu'jiza sai mu'jizar raya mamata. Ahya bunayyatan gadan fil qabri, manzo Allah ya raya wata wato jaririyar yarinya da har ma an yi mata kabari an rufe ta. Wannan mu'jiza bai haƙiyar wace ta a cikin Dalailin Nubuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da arajulan ilal Islam. Ma'aiki ya kira wani mutum ya zuwa ga musulunci, fa qala, ya ce la uminu bika hatta tuhyi libnati, ba zan imani da kai ba sai ka raya min yata, ya ce da manzon Allah. Fa qala an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama arini qabraha, sai annabi ce nuna min kabarinta. Fa arahu iyahu, sai nuna annabi kabarin. Fa qala sallallahu alaihi wasallama ya fulana, Ma'aiki tsaya kan kabarin ya kwarma mata kira. To mu'jiza biyu ce a nan, bayan mu'jizar raya ta kabarin, faɗa sunanta dai, dan a riwayar ba a ruwaito ya tambayi sunan ba. Kawai cewa na kabarin ana zuwa sai ya faɗi sunan ta kabarin. Ya ke wanci? Faƙalar labbaika wasu adaika. Sai aka ji ta ce labbaika wasu adaika ya Rasulullah. Faƙala sallallahu alaihi wasallama atuhibbina an tarji'i, kina son in dawo da ki rayuwar duniya? Qalat la wallahi ya Rasulullah wajadtu la khairan li min abawayya. Tace bana buƙatar in dawo duniya. Ta rantse tace na sami Ubangiji mafi alheri daga iyayena. Wajadtu al-akhirata khairan li min ad-dunya. Na samu gidan lahira yafi mun gidan duniya. Da ka bana son in dawo. Dama annabi ya faɗa, mutum ɗaya ne zai mutu ya je lahira ya gamu da rahamar Allah amma yana tunanin a dawo da shi duniya. Mutum ɗaya ne. In banda wannan jinsin, duk wanda ya je lahira ya gamu da rahama, to ko sunan duniya ba ya san ji, sai dai in azaba ya tarar. In gaji mutum a lahira yana sha'awar duniya to ta kwaɓi. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Allah ce kalla. To duk wanda kaji ya je lahira na son ya dawo duniya to ta kwaɓi, in banda mutum ɗaya, shine shahidi, wanda aka kashe shi a daga saboda Allah. Ma'aiki ya ce shi shahidi baya kwaɗayin aljanna irin yadda yake kwaɗayin shahada. Yana gurin a dawo da shi a sake kashe shi, a dawo da shi a sake kashe shi, a yi ta kashe shi, saboda falalar kisan tafi gidan aljannan daɗi. To in banda shahidi ba wanda yake da wannan. Har yau wannan hadisi na raya yarinya kabari, Alƙali Iyad ya roce shi a Shafa da isnadi kyakkyawa har kan Hasan al-Basri, cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa zakara annahu wa'ada bin bunayyatan lahu. Sai ya faɗa wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, kafin in musulunta na samu tarku aula, shine wato binne yata da ranta, wa'adi da ake faɗa. Yace ya Rasulullahi, abin ya dame ni, na binne yata da ranta kafin in musulunta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je ka kai ni inda ka binne ta. Suka je nuna annabi, ya ce ga gurin. Wana da habismiha ya fulana, kamar waccan kuma na kyakkyawan zaton ma riwaya ɗaya ce. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wance ahayi bi iznillah, kirayu da izinin Allah. Fa kharajat taqulu labbaika wa sa'adaika, sai ga ƙasar ta tsage ta fito daga ciki, Allah ya raya ta, tana ci na amsa maka ya Rasulullahi, na amsa maka. Fa qala laha, ya ce inna abawaki qad aslama, iyayenki sun musulunta. Fa in ahbabti an aruddaki alaihima, in kin so in dawo da ke kirayi tare da su, sun musulunta yanzu ba za su binne ki ba. Musulunci ya zo ya hana binne yara jarirai. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat qalat la hajata li fiha ya rasulihi ma ya rasulati, ce bana buƙatar su. Wajadtu la khairan li minhuma, Allah ya fiye mun, Allah ya fiye mun daga su, da ka bana buƙata ya Rasulullah. To wannan shine mu'jizar raya wannan yarinya, duk da dai ba ita kadai annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya ba, annabi ya raya mamata da yawa, amma na takaita akan abin da malai ya takaita saboda ga babbar rayawar da aka yi wadda a yau za mu yi magana kanta. Wa abawahu sadatan ahyahuma fa amana inayatan tar'ahuma. Wannan ita ce babbar rayawar da ba a taɓa raya wani matacce a duniyan nan da ya kai waɗannan da za mu yi magana kai ba. Abawahu sallallahu alaihi wasallam, mahaifan manzon Allah. Abawahu sadatan shugabanni ne, ahyahuma da Allah ya raya wa annabi su, ko ku annabi ya raya su da izinin Allah. Shi alqur'ani ma haka yake ibara, wa uhyil mauta bi iznillah. Waye wanda yake faɗa uhyil mauta bi iznillah din? Ibnu Maryama ne, masinja ne ko lebura ne mai sharar fage, sharar fage yake, photocopy ne, original din shine wanda za a yi magana sai yanzu. To idan ya zama na dan sharar fage ma yana rayawa, wa nabiyukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum, kuma ce wahil mauta ba ma nan ne abin mamaki bai ce anni akhluqu lakum akhluqu. Banda Qur'ani ne faɗi wannan da an sha radi da laccoci, ya ce ni akhluqu, ina halitta.
Annabi Isa alaihi salam, akhluqu lakum min ad-dini, daga tabo, kai ati dairi, bisa yanayi koko kamannin tsuntsu, fa anfukhu fihi, in busa cikin sa, fa yakunu dayran bi idhnillah, ya juye taban ya zama tsuntsu ya tashi bi idhnillah. Wannan kuma ba har hawariyawa sun gaji wannan, suka dinga rayawa. Yana da hawariyawa, Annabi Musa yana da hawariyawa, kowanne cikinsu suna gadan mu'jizar annabawa. Don haka jama'a, raya mace gun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba daraja bace gare shi, sai dai ta zama daraja ga wanda aka raya. Amma abin da bai wuce masu sharar fage su yi ba, ya kuma ga shi shugaban halitta din. To jama'a, magana kan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kullum abin da suke faɗa in sun tashi tinƙahon su cewa sahihin hadisi a sahihin littafi, ɗayan shugabannin malaman hadisi biyu, al-Imamu Muslim Abul Hussein ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi Nisaburi, shi ya ruwaito shi. Yace haddathana Abubakar ibn Abi Shaybata, haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salamata an Sabitin an Anasin anna rajulan qala, shine isnadin hadisin, ya Rasulullahi aina abi? Al-Imam Muslim ya ce wani mutum ya zo ce ya Rasulullahi ina babana? Qala fin nar, ya ce na wuta. Falamma qaffa da ahu, yayin da mutumin ya ba da baya, sai ma ake kira shi, fa qala inna abi wa abaka fin nari, ba babanka ne kawai wuta ba, ni ma nawa yana wuta, da babana da babanka suna wuta. Wannan riwaya ta wasu daɗi, tana musu garɗi, suna son faɗarta da maimaita ta. Kamar yadda wani mai magana yake cewa lillahi zakirni bihim wa hadisihim fa hadisuhum indi min at-tiryaqi. To sanda mutum ya ji daɗin abu zaka je na ta yawan faɗarsa. Hadisi na biyu, حدثنا يحيى بن أيوب ومحمد بن عباد واللفظ ليحيى قال حدثنا مروان بن معاوية عن يزيد يعني ابن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال, shi ma wannan an karɓo shi daga wato Abu Huraira, wancan daga Anas. Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam yu'dhalli. Na nemi izinin Ubangiji in nema wa mahaifiyata gafara, Ubangiji bai mun izini ba. Wasta'azantu an azura qabraha fa azina li. Na nemi izinin sa in ziyarci kabarinta sai Allah ya mun izini. To wannan shi ma hadisi ne da suke kafa hujja da shi kan cewa mahaifiyar Annabi wal iyadu billahi yar wuce ce, cewa ya nemi izini nema mata gafara aka hana shi. Sai hadisin ƴaƴan mulaikatu, wanda su kuma ma'aiki ke cewa ummukuma fin nar, ya ce da ƴaƴanta uwarku tana wuta. Fa shakka alaihima, sai abin ya musu nauyi, wato ba su ji daɗin magana ba. Fada ahuma, sai maza Allah ya kira su, fa qala ce inna ummi ma'a ummakuma aw ma'a ummikuma, mahaifiyata tana tare da mahaifiyarku, ma'ana ita ma tana wuta kenan. Sai hadisi na kamar huɗu kenan, wanda suke cewa annabi ya ce laita shi ma fa'ala abwaya, me ya faru ga iyayena ba mutuwarsu? Fa nazala, sai wai aya ta sauka, wala tas'al an ashabil jahim, kakka tambaye mu kan labarin yan jahim, mana yan wuta. Anan sun dangana abin ma har da Qur'ani, cewa Qur'ani ma ya ce yan wuta ne. Sai hadisi na biyar cewa wai dan wanda ya wuce wai ma wannan hadisin tatsuniya ce, wa istaghfara li ummihi fa darabahu Jibril fi sadrihi. Annabi ya ce Allah kai wa baba ta gafara, sai Jibril ya doki manzon Allah ya ƙirji. Wa qala la tastaghfir liman mata mushrikan, ce kakka neman wanda ya mutu mushriki gafara. Wannan shine hadisan da suke kafa hujja da su, suke ta tunƙahu, an ruwaito, an ruwaito. To yanzu kuma insha Allah za mu bi hadisan ɗaya bayan ɗaya saboda girman ma'aiki. Abu na farko, wannan jeriran hadisai guda biyu ne a ciki ake jin ƙanshin malaman hadisi ne ma suka faɗa. Sauran ku ko ɗebo su ban ba, saboda suna nan iri-iri miyagu, wani ma kamar a zagi annabi. To duk mawdu'ai ne, ba maganar rauni, haramun ne wacce su, dan haka ban kawo su ba, haramun ne saboda ƙarya aka yi wa manzon Allah. Ba wani ƙanshin abin da ya kama da riwaya balle ai maganar rauni.
To sai mu zo kan hadisin da Muslim ya rawaito, tun da shi an yarda da littafinsa sahihi ne. Wa huwa aidan da'ifun, tare da cewa Muslim ya rawaito, ka sani, ka kwanda sani, in ka sani ka daɗa sani, in baka sani ba ka sani. Hadisin yasashe ne, hadisin rarrauna ne, raunin kuma wanda ma la hujjata fihi, ba hujjar ma balle ai magana kafata. Ga kaɗan daga dalilan. Kullul ahadith alwaridati fi sahih Muslim min hadha albab akhbaru ahad. Malaman hadisi sun haɗu cewa hadisan nan da na Abubakar bin Abi Shayba din da wannan na Muhammad ibn Ubad da Muslim ya kawo akhbaru ahad ne, ta hanya ɗaya aka same su. Da aka yi ƙaddamu alai hal qadi'u, in an samu hadisi qadi'i ko hujja ko nasi qadi'i, to za a sau akhbaru ahad, ba a kafa hujja da ita. Dalili na biyu, lam yuwafiquhu ala zikr lafzati inna abi wa abaka fi an-nari ahadun min ar-ruwat. Shi kadai malam Muslim shi ya ruwaito inna abi wa abaka fi an-nar, tare da arwaito hadisin ta wasu hanyoyi da yawa, ba wanda ya ruwaito wannan lafazi cewa babana da babanka suna wuta. Shi kuma al-Imam Muslim da ya tashi ya karɓi hadisin ne ta kan Hammad ibn Salama daga Sabitu daga Anas. To idan ya zama ta kan Hammadu ne, hadisin ya yi karo da wanda ya fi shi ƙarfi, shine hadisin Ma'amar wanda ya ruwaita daga Sabitu. A cikinsa ba lafazin inna abi wa abaka finnar, wannan lafazi mai makaki mai muni babu shi a ciki. Shi ko Ma'amaru ya maso ya ma'aiki, shine mafi tabbata mafi ƙarfi daga Hammadu bisa ittifaƙin malaman hadisi. Amma kun ga da yake ga inda baki ya karkata can yau ya zuba, sai suka tafi kan wancan rarraunan, sai suka kyare ingantaccen saboda bai musu yadda suke so ba. Ba sa kawo hadisin Ma'amar din, sai na Hammadu suke kawowa. To sun sha kashi. Abu na huɗu, shi Hammadun nan kamar yadda al-Imam Suyuti ya ce kana yarwil gara'iba wal manakira fi ahadisihi, wato ya haɗa tufkar dama da tagu a riwayarsa, ana samun munkaran hadisai da gariban hadisai a hadisansa. To ka wannan hadisi tabbas yana cikin manakirun nan da gara'ibu. Su ko manakiru da gara'ibu raunanan hadisai ne, ba a kafa hujja da su. Abu na biyar, Hammadun nan Ibnu Salama wanda ya rawaito hadisin inna abi wa abaka, malaman hadisi sun haɗu baki ɗaya kan cewa kana sayi alhibzi, ba shi da kyan hadda, daƙiƙi ne. Fa kana ya atamidu ala kutubi, duk sanda zai zo ya faɗa hadisi sai ya zauna ya biya biya bi sannan ya zo ya faɗa. Sannan kuma aka jarabe shi da wani bala'i inda hura bibun ya dusu alaihi fiha, yana da wani agola shakki asharari wanda yake cancanja masa hadisan, tunda bai da hadda, yana da daƙiƙanci, kuma sai ya duba zai zo ya faɗa yadda wannan agolan ya mayar, haka zai zo ya ga jama'a. Jama'a wanda zai shafe magana manzo Allah ya canja ta, yana son annabi, kun ga dole ya zagi iyayen annabi, tunda bai zajarantu da abin da annabi ya ce a cikin hadisi bai ce man kazaba alai muta'ammidan falyatabawwa'i maqadahu minan nar. Saboda haka shi wannan rabibi na Hammad wato asharari ne, makiyin Allah da annabi ne. Abu na shida, wannan riwaya tasa wato ta al-Imam Muslim wanda ya karbo daga Hammadu, ba Ma'amaru kawai ta sabawa daga Sabitu daga Anas ba, ta saba dukkan malaman hadisi allazina rawahu hadha hadisa, malaman hadisin da suka rawaito wannan hadisi baki ɗayan su sun saba da al-Imam Muslim, ba wanda ya rawaito abin da ya rawaito. Ga kaɗan daga waɗanda suka rawaito hadisin ba lafazin inna abi wa abaka, cikin su kai Bazzaru, Tabarani, Baihaqi, waɗannan sun karɓo ta kan Ibrahim ibn Sa'ad daga Zuhuri, daga Amir ibn Sa'ad, daga babansa, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ga nasu lafazin: inna arabiyan qala lin nabiyyi, wani balaraban kawai ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aina abi ya rasulullahi, ina babana, ko ina babana yake, babansa ya mutu. Qala fi nar, annabi ce yana wuta. Qala fa aina abuka, kun san halin mutane, mutumin kauye ne a arabi, sai ce ma'aiki kai ina naka baban. Qala haisu ma maratta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nar, ya ce inda dukkatar da kabarin kafiri ce ne masa dan wuta ne shi. Wannan ita ce riwayar da waɗannan marwaita huɗu suka ruwaito.
Tabarani da Baihaqi suka ƙara wato akan wannan lafazi. Fa aslama al-a'rabi ba'du, sai wannan balaraban kauye Allah ya mai arzikin ya musulunta. Sannan ma ya zo wannan tambayar bai musulunta ba. Bayan yin wannan tambayar kuma Allah ya dube shi da idan rahama sai ya musulunta. Fa qala, ya ce laqad kallafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aban, ya ce annabi ya dora min abu mai nauyi. Ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Duk inda zan wuce kabarin kafiri sai na tsaya na ida wannan umarnin da ya ce in zaka wuce kabarin kafiri yi albishara da wuce, saboda ya zama umarni a kansa. Duk inda zaka wuce yi mai albishara da wuta. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaice shi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Zuhri, daga Salim, daga babansa, da irin wannan lafazi. Wata hanya kenan ƙari akan waccan, mun samu hanya guda biyar. Wa qawl arabi laqad kallamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aban. Wannan lafazi da ya faɗa ya ce annabi ya doran abu mai nauyi, dalilun ala anna al-maqsuda bi qabri kafirin lam yakun qabra walidin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hujja ce mabayyaniya da take tabbata cewa da annabi ya ce idan ka tadda kabarin kafiri yi ma albishir da wuta. Shi kansa wannan balaraban kawai bai fahimci cewa annabi yana nufin kabarin babansa ba, saboda gashi ya ce annabi ya dora nauyi yana ta bin kaburburan kafirai. Inda yana nufin kabarin babansa sallallahu alaihi wasallam, ai ba wata rigima, sai ya je kawai ya faɗa magana ta ƙare. Wannan idan muka haɗa su zai zama na mun sami hanyoyi guda shida kenan da suke saɓa wa waccan guda ɗaya. Abu na bakwai, muƙaddara cewa ma malaman hadisi dukkansu baki ɗayansu su haɗu kan wannan lafazi inna abi wa abaka finnar, ba zai karɓu ba. Dukkansu, Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Muwadda ta Imam Malik, Ahmad ibn Hanbali, Abdurrazzaq, Ibn Rahawahi, Ibn Sa'ad, Ibn Abi Shayba, duk malaman hadisin duniya su haɗu kan cewa annabi ya ce inna biyu abaka finnar, za a mayan musu da lafazin, ba za a karɓe shi ba, ba da ka ba, da hujja. Hujja ita ce sun yi karo da kurman dutse da ba a karo da shi a kwashe daidai, shine alqur'ani. Sun kara da alqur'ani kamar a gurare haka za mu iya bi mu ɗora su akan bakwai ɗin nan da muka samu. Sura ta 17 aya ta 15, Allah na cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu azabta al'umma ba har sai mun turo da jakada. Mun sami wato hujja ta ɗaya a lissafin ayoyi, ta takwas a lissafin hujjojin imanin mahaifan ma'aiki, sai ku dinga kirgawa. Sura ta 4 alƙur'ani aya ta 165 tana cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli. Mun aika da jakadu masu albishir masu gargaɗi dan kar mutane su samu hujja kan Allah su ce baka turo mana ba. Wannan ta nuna in ba a tura wa mutum jakada ba, ba a yi mai azaba. Muna nawa? Aya ta 20, a sura ta 20 ma'aziratan, aya ta 134, ita kuma tana cewa walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qablu an nadhilla min qabli an nadhilla wa nakhza. Allah yana cewa da mun halaka su da azaba kafin mu tura musu da jakada, da sun samu bakin magana su ce Ubangiji me yasa baka turo mana da jakada ba, mu bi ayoyinka tun kafin mu kaskanta mu taɓi. Ita ma wannan ta nuna sai jakada ya je sannan ake azaba. Muna nawa? Sura ta 28 Alqur'ani aya ta 47 tana cewa walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ita ma wannan tana tabbata ba a azaba sai an tura da jakada. Nawa kenan? Sura ta 6 aya ta 131 tana cewa zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura wa ahluha gafilun. Ita ma tana tabbata Allah baya azaba sai ya tura da gargaɗi. Nawa? Sura ta 5 alqur'ani aya ta 19 Allah yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir. Ita ma kamar waɗancan ce. Ku dinga bani ƙirgar, muna son mu san adadin lissafi. To daga ita sai sura ta 6 Aya ta 155 zuwa aya ta 157. To ruwan nan yana karuwa ne ko? Ko za mu samu? An taqulu innama unzila kitabu ala da'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim lagafilin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ada minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Ina ga ita ma tana magana kamar waɗancan. Ubangiji yana da tabbata mana cewa kafin gargaɗi baya azaba. Idan muka tara ta da waɗancan mun sami 14 kenan yanzu. A cikin sura ta 67 aya ta 8 zuwa ta 9 Allah yana cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Wannan ita ma tana tabbata cewa in Allah bai turo da gargaɗi ba baya riko da azaba. Har ma Abu Hayyana a cikin Al-Bahrul Madid, wato tafsirin sannan mashahuri, yake bayani kan wannan aya yake cewa a faɗin Allah kullama tadullu ala umumi azmanil ilqa'i fata Ummul ko fata ummal mulkina. Faɗin kullama ulqiya fiha, to ba wanda zaka fitar, duk ilahirin wanda za a jefa a cikin wuta wannan aya ta game da shi. Ba wanda za a sa a wuta sai an masa wannan tambaya, sai ya kuma amsa cewa i jakadu sun zo bai amsa musu ba, sannan shiga wuta ta tabbata gare shi. Muna da aya goma, hujja 15 da take tabbatar da imanin iyayen ma'aiki. Sai aya ta 30 da sura ta 39 aya ta 71, Allah yana cewa siqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Anan ne Qurtubi yake faɗa yana mai tafsirin wannan aya, ya ce kad taqarrara fil usuli, malaman usulu sun haɗu kan annal mawsulat, wato sunayen mausul, al asma'ul mawsulat, kama allazi, kama allati da furu'ahuma, wato rassan su, duk waɗannan suna daga siyagul umumi, li umumiha kullama tashmuluhu silatuha, saboda tana game duk abin da ya zama sila ga mausulin to ta game shi. Allah ya ce siqal ladina kafaru amun fi jami'il kuffari, duk kafiri yana ciki sai an masa wannan tambaya. Ba kafirin da Allah zai kama da ƙarfin tuwo ya jefa shi a wuta sai an mai wannan tambaya, saboda sigar da Allah ya zance da ita. Wa huwa zahirun fi anna jami'a ahli an-nar qad anzaratuhum ar-rusulu fi darid dunya fa asaw amra rabbihim. Duk wanda ka gani a wuta, adalcin Allah ya hukunta bai shiga ba sai da jakada ya zo ya gaya mai ka kiyayi wannan ranar, yake kiyaya sannan ya shiga. Muna da aya nawa kenan? To a sura ta 35 alqur'ani aya ta 36 Allah yana cewa wallazina kafaru law naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'malu. Mi Allah ya ba su amsa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Da wannan Allah ya datse musu hanzarin su. In duniyar nan kaf ta haɗu da malamanta da jahilanta, ba wanda zai iya cewa ga wanda Allah ya tura wa iyayen annabi su kafirce da shi. Gashi ko Allah yana ta jera cewa zai ba da dama a mai tambaya, ya amsa tambayar, mai tambayar ya gamsu, sannan ya tabbatar da shi a wuta. In ka san wanda aka tura musu, faltatafaddal mashkuran, zo ka ambata wani aka tura suka kafirta da shi. Muna da aya nawa? Har yau sura ta 15 aya ta 4 Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Sura ta 40 aya ta 49 zuwa aya ta 50 Allah yana cewa wa qala allazina fi an-nari li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati qalu bala qalu bala qala fad'u ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Wannan ita ma ta tabbata wanda ba a turo wa da jakada ba ba a mai azaba. Sura ta 26 aya ta 208 Allah yana cewa wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun zikira wa ma kunna zalimin. Ba mu taɓa yin azaba ba ga wata al'umma sai mun tura mai gargaɗi. Wannan mun yi ne dan gargaɗawa, mu ba azzalumai ba ne. Ashe Allah yana nuna mana kona wanda bai ji ba bai gani ba zalunci ne, ya ce kuma ma kunna zalimi. To da haka muka ce ko da duk malaman hadisi sun ruwaito za a juyan musu da ita dan sun nasabta zalunci ga Allah. Wa za a yi wa sujada a risnawa ya hau kan Allah? Babu shi wannan. Ha? To duniyar salo Allah yana kife ta akan an taka shi. Sun koyar da kan a taka shi da kai da wanda ka sun koyar sai ya kife ku kamar waina. Akwai mai tsame ka? Cewa fa lau taqawwala alaina ba azala qawli fa da manzon Allah yake. Dan ya nuna kwal uwar daka ya tauna tsakuwa. Ba aya ba za ku ce tumbin libis. Yake cewa da ma'aiki zai faɗi abin da ba mu faɗa ba. Da mun yi kaza, da mun yi kaza, da mun yi kaza, da mun yi kaza. A ƙarshe ce kuma dukkan ku in kun haɗu da zafin ƙaunar da kuke yin gare shi ba za ku iya hana mu ba. Da ma'aiki yake. To shi yasa nace kowa ya ruwaito, balle ba su ruwaito ba, mutum ɗaya ne. Allah ya gafarta masa. Dan hasanarsa ta fi sai asa. Hasanarsa ta fi sai asa yawa, wannan shine kyakkyawan zaton mu. To wannan jama'a ayoyi kenan da suke karo da wancan hadisi. A nan mun kawo aya ɗai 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 17. Aya 20 ce ko? A wadda nake lissafin a can sai in gyara kenan a Asa Musa 17 na ce. To alhamdulillah. A Asa Musa na faɗi na ce 17 ce, ban kawo ta ba amma saboda kan littafin ya yawa. Akwai wata ɓakuwa da suka yi ne na ɗan musu guga zana na wuce. Na ce ina sunnar taku wanda kuke ƙaryata ayoyin Allah saboda hadisin wada'i na Rabibi Shaƙi a gidan Hamadu, kuke kafirta iyayen ma'aiki. Ina sunna? Wata sunna mutum zai da'awa. To sai cewa ai ahli fatarati balagatuhum da'awa. Wannan maganar ita ma wato ba daga inda ya kamata ta fito ta fito ba. Wanda ya faɗe ta Muhammadi ne. To amma kuma kamala ta Allah ce. To Muhammadawa kuma sun haɗu sun mai gyara. Al-Imamu Sharafuddin Yahya Nawawi shi ne ya faɗi wannan, amma kuma shi ɗin ba yana nufin iyayen ma'aiki ba, yana nufin ahli fatara ne gaba ɗaya. Ce ahli fatara dukkan su risala ta tadda su, saboda faɗin Allah wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su wai halicci sammai da ƙasa, su ce Allah ya ce, ba dan da awata je ba za su san haka ba. To a nan al-Imam Suyuti ya sa shi a kolo sosai, bai ƙyale shi ba, ya ce ya laita shi iri. Idan wannan magana ta Ibn Hajar ta inganta, ina ma'anar faɗin Allah ala fataratin minar rasul? Me ma'anar fatara din? Ai yankewar annabawan da ba su riski wanda ya wuce ba kuma sabo bai zo ba, ba su samu risala ba. Ai ba magana fatara in har ka samu risala. Yace mantawa yi, ai fidira ce wannan amsa da suka bayar. Ina ya kai hadisin kullu mauludin yuladu ala fitra? Ai da maka san Allah ne yake wannan fidira ce, irin yadda ya sanar da kudan zuma da dukkan jamadatu da ba su da wani annabi amma sun san Allah. Hakika da halitta banda aljanna mu bil adama sun san Allah Allah. Wannan fidira ake kiranta. A dai taƙaice ga kuma ayoyi da suke tabbata wannan magana ta al-Imam an-Nawawi cewa wannan magana tasa ba haka take ba. Ga kaɗan daga ayoyin. Sura ta 36 a Alƙur'ani, aya ta 6, ga abin da Allah yake cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafilun. Mun saukan ma da Qur'ani dan ka gargaɗi mutanen da a gaba ba su samu an gargaɗi iyayensu ba, su kuma muka yi musu wannan arzikin in suna so, ba a gargaɗi iyayensu ba gaba, fahum gafilun. To malaman tafsiri sun haɗu kan cewa ita ma ɗin nan da Allah ya ce ma unzira nafiya ce ba mausula ba ce. Dalili kan wannan ta'abiri da yayi da fa alamirin fahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum, ta'abiri da fa ya tabbatar da ma nafiya ce ba mausula ba. Da mausula ce sai ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum. Wannan wani sirri ne na Arabiya da ba buƙatar mu tsawaita akan shi saboda girman ma'aiki. Saboda haka wannan ma unzira nafai take ba ai ba, sai take gaya wa Malam Nawawi cewa wato ya samu zamiya a wannan da'awar da yi.
Alqur'ani ce a'a, ba a aiko musu ba. Muna nawa kenan? Ita ma wannan hujja ce ta islamin nasu. Eh, to na fi sallin sai hujja ta tafi gaba ɗaya ba ayoyin ba. Hujja ta tafi bai ɗaya ba ayoyin ba. A lissafin mu na baya za ku ɗora. Hujja ce 21? To. A sura ta 28 aya ta 42 ga abin da Allah ke cewa. Wa ma kunta bi janibi turi izna daina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin qablika. Ma atahum min nadhirin, dan ka gargadar da jama'a da wani mai gargaɗi su ne zuwa ga al'ummar su. Kaddara ma annabi ya zo sun samu risalar, Allah bai neme su su imani da shi ba, ko azaba za ta sauka ba za ta shafe su ba. Iya gidaddajin da aka aiko shi iya nan za a azabta, ba ruwan Allah da sauran al'umma. Ba kuma a taba aiko Larabawa ma gaba ɗayan su annabi ba sai manzon Allah, ba a taba yi ba. Shine na farko, shi na ƙarfi, shine tilo ku kurba mara tanka shugaba ja gaba, ba a taba ba. Saboda haka ko da ma sun riska bai zama wajibi su imani ba, sai in sun ra'ayi, in sun ra'ayi fa nima, in ba su ba da gaskiya ba a neme su ba dama. Ai shi annabi ma ba a yadda ko matarsa ya gaya wa Allah ne yake ba, matarsa, sai in an ce kai rasuli ne. Iya shi kadai Allah yake son ya bi shi. Ku ta shirka ku yana cikin ku har ya mutu ba ku san waye shi ba. To annabi ne aka aiko shi kafatan lil alamina bashiran wa nazira. Sai sura ta 32 aya ta 3, a ciki Allah yake cewa amman yaqul am yaqulu naftarahu bal huwa alhaqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin qablika. Ita ma na ayata ce kafin ka mai gargaɗi bai je musu ba. In muka hada ta da waccan mun samu nawa? Sai har yau sura ta 26 aya ta 218 zuwa ta 219, Allah ya ce allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. Shine sarkin nan da yake ganin ka hina taqumu sanda kake miƙewa, wa taqallubaka yake ganin ka sanda kake cicciruwa, fis sajidina a cikin masu sujjada. Me Allah yake nufi a nan? Ga tarjumanin zikiri Abdullahi bin Abbas zai faɗa mana ma'anar fis sajidina. Ibn Abbas ya ce, wanda sai ku ɗora ta akan lissafin hujjojin imanin iyayen ma'aiki. Ahbadani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adama waja'alani fi sulbi Nuhin wa qazafa bi fi sulbi Ibrahima. Thumma lam yazal Allahu ta'ala yanquluni min al-aslab al-karimati wal arham at-tahirati hatta akhrajani min abawayya lam yaltaqiya ala sifahin qattu. Yana fassara waccan aya taqallubaka fi sajidina. Yace ma'aiki ya ce Allah ya sauko da ni zuwa ƙasa a tsatsan Adamu alaihi salam, ya maida ni zuwa tsatsan Nuhu alaihi salam, ya maida ni zuwa tsatsan Ibrahim alaihi salam. Allah bai gushe ba yana ciccira ta, shine taqallubaka, taqallubaka min al-aslabil karimati wal arhami tahira. Ubangiji na cire ni daga tsatso al-karima masu girma, tsatsanni masu girma, zuwa ga mahaifuwa tahira tsarkaka. Hatta akhrajani min abawayya, har ya fishe ni daga mahaifar iyayena, tsatsan Abdullahi kenan da mahaifar Amina. Walam yaltaqiya ala sifahin qattu, ba su taba abun kunya ba da dai. Akwai abun kunya da ya kai shirka? Inna Allaha fala yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan hadisi ya fassara waccan aya wa taqallubaka fi sajidin, wato daga tsatsan tsatsarka zuwa mahaifar ɗahira, har zuwa ya fito daga Abdullahi da zuwa Aminatu a Az-Zuhuriyya. Amin ya rabbal alamin. To wannan magana ta Abdullahi bin Abbas irin ta mahaifinsa Abdullahi, wato Abbas ibn Abdul Muttalib, irin ta ya faɗa shi ma can a cikin Ashafa Alƙali Iyad ya kawo yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa ka shi ma Abbas ɗin ya faɗa. Min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in hayzi yusaful waraqu. Min qabli hadibta fi zilali tunqalu min salibin ila rahimin idza madha alamun ba da dabaqu. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuqu. Thumma habadta al bilada la basharun Anta wala mudgatun wala alaqu, bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa alahu al-garaqu. Summa tawa baitukal muhaimin min hindi fa alya atata hannuduku. Ya bar da naral khalil ya sababan li ismatin nari wa ya tahtariqu. Haka babansa ya faɗa. Abbasu wato baffan annabi ne. Gashi na tabbatar da tsarkin nasabar ma'aiki tun daga kakanninsu hakan iyayensu. Wannan ita ce hujjar mu ta to 25. To ga da shida, ita ma kusa ta amala wanda ya ruwaito ta Bukhari, ga yadda ya ce: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce annabi ya ce: bu'istu min khairi quruni bani adama qarna. Allah ya aiko ni daga mafi alherin karnukan ƴaƴan Adam baki ɗayansu. Sai da Allah ya zaɓi tankaɗe rere fidda ƙarni mafi albarka, sai ya fito da annabi a ƙarnin. Hatta kuntu min alqarni allazi qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu minhu. Yana tankaɗe ƙarni bayan ƙarni, in an ja wannan an duba a ga bai ba, a kawar da shi, a ga wannan bai ba, sai da aka zo kan ƙarnin da ba mai albarkarsa, sai Allah ya ce to a wannan ƙarnin yake so annabi ya bayyana. Shi yasa ya ce khairul quruni qarni, mafi alherin karnuka karnin da na zo a ciki. To a nan jama'a in mun kalli wannan hadisi, ibarar tasa da nauyi, wato hatta lokacin da annabi zai bayyana Allah bai dai zama kowane lokaci ba, sai da ya zaɓi lokaci mafi dacewa, mafi cancanta. Ya kuma iyayen da za su haife shi? Ina amfanin an zaɓan maka lokaci amma kuma ba a zaɓan maka iyaye ba, zai amfane ka? To sai ku sa ta amala. Bayhaqi daga Anas, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: maftarakan nasu firqatayn illa ja'ala li fi khairihima. Mutane ba su taɓa rabuwa biyu ba sai Allah ya dubi inda ya fi alheri, wanda ya fi albarka, to shine kakana ko babana. Fa ukhrijtu min bayni abawayya falam yusibni shay'un min ahdi al-jahiliyya. Har ya zuwa iyayena suka haife ni, wata ƙazanta ta jahiliya bata taɓa ni ba. Wa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin. Na fito daga tsarki na aure, ban fito daga ƙazanta ta zina ba. Milladun Adama hattanta yato ba inda ba a taɓa wani daga kakannina ya fitar da ni ta mafitar ƙazanta ba, sai ta mafitar tsarki, har izuwa abi wa ummi, uwata da ubana. Ku duba fa, Allah yana kishin wannan hasken tun daga Adamu, kuma sannan ya zo ƙarshen magana ya zama mushrikai su haifa. Ko ai gwanda ma duk abin da za su yi su yi, ya zama ba su shirka ba. In suka yi shirka, me ya ragu wanda ba su yi ba na barna? Ita ce mafi girman laifi a gun Allah. Da haka sai ma ake ce fa ana khairukum nafsan wa khairukum aban. Ni na fi ku tsarkin kai, na fi ku tsarkin uba. To yanzu mushriki ya zama khairu. Hadisi na nawa ne wannan? Dan ba na son tsayan ta faɗaɗa bayanai mu dire bayanan sa zo daga baya. Muna kan hadisi na 27. To ga na 28, shi kuma Abu Na'im ne ruwato hanyoyi wajen guda tara daga Ibn Abbas, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: lam yazalillahu yanquluni min al-aslab at-tayyiba ila al-aham at-tahira musaffan muhazzaban la tanshi'ibu shu'batan illa kuntu fi khairihima. Allah bai gushe ba yana ciro ni, yana ɗaukata daga tsatso zuwa mahaifa, zuwa mai tsarki, muhazzaban, abin tsaftacewa. Wato wata kabila bata rabu gida biyu ba sai Allah ya dubi wacce ce tafi albarka, sai ta zama ita ce kabilata. Hatta kabilun ma ba wai wanda mubasharatan za ta ɗauke shi wata 9 ba, ko wanda zai zo da shi a tsatso tun yana jariri yake cikin tsatsansa har yayi auren sannan su rabu. Kabilan ma sai Allah ya dubi wadda tafi tsarki, ya tankaɗe masa, ya rairaye, sannan ya zaɓan masa. Kai kuma kace mushrikai ɗauko mai. Duk wannan ƙaryata hadisi ne wannan mai faɗar wannan magana. Kace iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafirai ne, to ai ka ƙaryata annabi kuma. Sai riwayar Muslim din kansa, shi mai wancan hadisin shi ma ya karawa hadisin, da Tirmidhi, su kuma daga Wasila ibn Lasqai, daga manzon Allah Ga abin da ya ce, inna lastafa min walad Ibrahima Isma'il, wastafa min walad Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Da Allah ya tashi zaɓe a halittu kaf babu kamar ‘'ya'yan Ibrahimu, sai ya zaɓe su. A ‘'ya'yan Ibrahimu babu kamar ‘'ya'yan Isma'ilu, a ‘'ya'yan Isma'ilu babu kamar Banu Kinana, a Banu Kinana babu kamar Quraishu, a Quraishu babu kamar Banu Hashim. Ya ce to kuma daga Banu Hashim ya zaɓo ne, a cikinsu babu kamata, in ji manzan Allah. Na nawa muke? Da tara ko? To ga na 20 na cikar 30. Hadisin Alhafiz Abu Qasim Hamza ibn Yusuf, wanda aka fi sani da Sahami, shine mai Zakhair al-Uqba fi manaqib zawil qurba. Shi ma daga Wasila ibn Lasqai ɗin ya karɓo, amma da wani lafazin: inna Allah astafa min waladi Ibrahima wattakhazahu khalilan, wastafa min waladi Ibrahima Isma'ila, summa astafa min waladi Isma'ila Nizara, summa astafa min waladi Nizara Mudara, summa astafa min Mudara Kinanata, summa astafa min Kinanata Quraishan, summa astafa min Quraishin Bani Hashim, summa astafa min Bani Hashim Bani Abdul Muttalib, summa astafani min Bani Abdul Muttalib. Ku ji wannan tankaɗe da rairaya. Mun faɗa a baya, ba sai mun maimaita ba. An tankaɗe a rairaye, da ƙarshe aka zaɓu. Hadisi na 31 shine hadisin Abdullahi bin Sa'ad daga Ibn Abbas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da yake: khairul arabi Mudar, wa khairu Mudar banu Abd Manaf, wa khairu bani Abd Manaf Banu Hashim, wa khairu bani Hashim banu Abdul Muttalib. Wallahi maftaraqa firqatani منذ khalaqa Allahu Adama illa kuntu fi khairihima. Sai da ya rantsi dan yi ahir da nabiyun bi ilmi al-ghaibi, basirun bi ilmi al-ghaibi, ya san za su ya rantsi, ya ce wallahi Allah bai taɓa raba kabila biyu ba sai ya zaɓe ni daga mafi girman su. Dan ya ci ko abin nan. To sai na 32 wanda Ɗabaraniyar waita da Baihaqi da Abu Na'im. Ba ma tara hanyoyin a lissafin don hanya uku ce da mu ana shi ko ta hadisi hanya ɗaya ce, amma ina taƙaice ƙirgar hanyoyin saboda na ga azama ku takaitacciya ce, wai fitowar ba ta wuya ba sai bin. To mu batta akan ɗaya ɗin, amma dai uku ce a gaskiyar magana. Daga Ibnu Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna Allah, abin da yasa nake son ku dinga bi, idan mun gama shine zai ba mu mu san takamaiman hujja nawa muke da ita, sai mu ƙabalta mu ga akwatin mu ƙuri'a nawa ce, a tasu akwatin ƙuri'a nawa ce. Mun san dai ko da dai da ƙuri'ar kafiri kai rinjaye a akwatinka kai ne da kujera, balle da ƙuri'ar hadisi. Kuma in hadda awar mutum ta hadisin da yake faɗa ta gaskiya ce, bai kamata a fishi yawan ƙuri'a hadisin ba. To ga abin da yake cewa: inna Allaha khalaqal khalqa faktara min al-khalqi bani adama, waktara min bani adama al-araba, waktara min al-arabi Mudara, waktara min Mudara Quraishan, waktara min Quraishin bani Hashim, waktarani min bani Hashim, fa ana min khiyarin ila khiyar. Yace da Allah ya halitta kaf din halitta ba kamar ɗan adam, wala qad karramna bani adama wa malahum fil barri wal bahri. A bani adaman ba kamar Larabawa, a Larabawa ba kamar Mudar, a Mudar ba kamar Quraish, a Quraish ba kamar Banu Hashim, a Banu Hashim babu iri na, inji manzon Allah. Sai hadisin Tirmidhi da Baihaqi wanda suka rawaita daga Abdullah ibn Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace inna Allah hina khalaqani ja'alani min khairi khalqihi, thumma hina khalaqal qaba'ila ja'alani min khairihim qabilatan, wa hina khalaqal anfusa ja'alani min khairi anfusihim. Shine fadan laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Thumma hina khalaqal buyuta ja'alani min khairihim buyutan, fa ana khairihim baitan wa khairihim nafsan. Muna da hadisi 30 36. To kuna haɗa mun kenan da rassa na gaba ɗaya. To ai abin da ya kamata kenan ku dinga shigan mun da rassa, saboda ai Su masu rinta inda suna da wannan hanyoyin da sun cika duniya. To sai hadisi na 37, Muhibbu Dabari, Bazaru, daga Abarru Ali ibn Shazana, daga Ibn Abbas, ga abin da yake cewa: dakhala nasu min Quraishin ala Safiyatu binti Abdul Muttalib. Wasu daga Quraish suka je gun babban ma'aiki, wato Safiya yar Abdul Muttalib, fa ja'alu yatafakharuna, suka yi ta wato mufahara, suna alfahari, wa yazkuruna jahiliya, suna fadar wato makamansu na jahiliya. Fa qalat Safiyatu minna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma Safiyatu sai ta tsoma baki tace duk abin da kuke faɗa ku ne da wani ku, to kun manta mu Banu Hashim, cikin mu manzon Allah yake, ko da kita Banu Abdul Muttalib ce ma a Banu Hashim din. To ai da ta faɗa sai aka sami wani rasa kunya, sai ya ce tambutun nakhlatu fil ardi kiba, ai dabino yakan tsira a juji yayi zaki, ko fil ardi kaba, ƙasa wadda take mara kyan noma. Ma'ana yana nufin ai annabi zai iya fita daga cikin kabila gurɓatacciya, ba fa iyaye ba, kabila ma gaba ɗaya wannan yake taɓawa, bai keɓance iyaye ba, amma ya aka ƙarki. Fa zakara zalika Safiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Safiyatu taje tace da ma'aiki to gafa abin da ya faru. Faga biba ana faɗa ma'aiki tunzura. To duk mai cewa da iyayen ma'aiki kafirai ya saurara yayi daku. Fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Faga biba Banu Hashimin aka taɓa, ba iyayensa bil asaba, ko ya zai kishin Banu Hashim banda sun haife shi ya zama a cikin Banu Hashim? Ai ba kamar iyayenka ba. Kamar mu ne a ce misali Fulani, Yarabawa, Bare-bari, Hausawa, ai zaka ji Hausa ka fi kishi. Na amma ba dan babanka da babanka Hausa ba ne kai kishin Hausa? Sai kai kishin Hausa ba kai kishin iyayen da suka liƙa ka da Hausa ba, ina amfanin kishin da kai? To kansu mai da ma'aiki lusari. Ya wuce wannan. Ga abin da ta ce, bayan fushin bai tsaya a nan ba, wa amara Bilalan, ya ce ina Bilalu, hayya ilal minbar, fanada yi kwalla kiran sallah. In ka ji kiran sallah ba sallah za a ba, yaƙi za a. Annabi ya ɗau abin a matsayin yaƙi. Ya kira, jama'a suka taru, aka cika a masallaci. Faƙama ala minbari, ma'aiki ya ɗari kan minbari. Ya ce ayyuhan nas, man ana, ya ku jama'a waye ni? Qalu anta rasulullah, kai ne jakadan Allah amintaccen sa bisa wahayi. Qala ya ce ansibuni, ku faɗi nasabata. Qalu Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wannan dai da kakin bai da hanya sai shi wanda kace dan wuta. Yace ku faɗi nasabata, da shi aka fara dan ita ce nasaba, shi yana alfahari da ita. Suka ce kai ne wani dan Abdullahi dan Abdul, ce ya isa. Fa ma balu aqwami yunziluna asali, me ya samu mutane suke sauke darajata? Fa wallahi inni la afdaluhum aslan, na rantsa da girman Allah na fi su kyan tushi, wa ghayruhum mawdi'an, na fi su darajar bugiri. Gashi abin da ke faɗa. Da Abdullahi aka yi nasabar, ya ce to na fi su tsarkin asali. A samu tsarki a shirka, mushriki ya zama mai tsarki. To ahli sunna ku kiyaye kanku. Annabi tsatsarka ne, dan bacin nasabar mutum bacin mai nasabar ne, da haka suke raba mutane da annabi. Da haka dole mu yaƙe su, ko da daɗi ko babu shi. Ya za a samu fifiko tare da samuwar shirka a tare da mutum ko kafirci? Har annabi ya tuti ya ce ku faɗi ni ɗan waye, suka ce ɗan wani ɗan wani, ya ce to na fi ku kyan asali. Ina kyau in dai uba ya zama mushriki. Don haka wannan nasi yana tabbata mana imanin ba ma iyayen annabi ba, kakanninsa duka, tun daga Adamu hakan Nana Amina da Sayyidina Abdullahi alaihi wassalam. To saboda taɓewa da Allah ya jarabu wasu da ita, wani sai ya ce a to ai wannan zaɓin da ake faɗa idan ya zama na a duniyar ba raguwar mumini fa, to kuma ya za a yi? Ai sai a dubi kafiri mai ɗan dama dama a zaɓo. Kaga dai dole sai sun liƙa masa kafircin a nasabarsa. Ai nasaba ce da ta haɗa lokuta daban-daban, lokuta iri-iri. Za a iya samun zamanin babu wani wanda ba mushriki ba ne ko kafiri. To kuma kaga ya za ka yi a nan? Dole dai ka haƙura mushrikai su shigo nasabar. To wanda ya faɗi wannan yayi ƙarya, kuma ga amsa.
A ku lissafa akan hujjojinmu na baya hadisin Abdurrazzaqi wanda ya kashi da isnadi sahihi. Isnadi sahihi. Wato Shehu Yusuf Nabhani ya magana kan asani don gaba ɗaya. Na bar wannan sai ranar karab gaza. Yace isnadi ne sahihi kuma bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Ibn al-Munzir ya rawace shi a tafsirinsa. Dabari, ba dabari ba, Dabari shi ma ya rawace shi a tafsirinsa daga Ma'amar, daga Ibn Jurayjin, ya ce Ibn al-Musayyib ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce lam yazal ala wajhi al-ardi sab'atun muslimuna fasa'idan falawla dhalika halakatil ardu wa man alaiha. Ba a taba lokacin da duniya ta zama duk kafirai ba, ba a taba yi ba. Idan da za a samu lokacin da zai zama duk kafirai ne a duniya, to Allah zai bindige duniya. Kun ji wannan riwaya abin da ta ce, ita ce hujja ta nawa? 41. Sai Ibnu Jurayjin daga Shahr ibn Haushabi daga Ali bin Abi Talib ga abin da ya ce lam tabqa al-ardu illa wa fiha arba'atu ashara yadfa'u Allahu bihim an ahli al-ardi wa takhruju barakatuha illa zamana Ibrahima fa innahu kana wahdahu. Tunda Allah ya halicci duniya bata taba zama ba face akwai duwar watsu guda 14, manyan waliyai 14. A can ya ce daga 7 zuwa sama, nan adadin ya karu ya ce 14. Da su Allah yake ingije bala'i daga duniya, da su yake fidda albarkar ƙasa. A zamanin Ibrahim ne kawai babu su, saboda shi kaɗai ya tsaya a makamin kuduban dukansu. Shi kuma kakan annabi ne, kun ga magana ta saji. Da haka Allah ce inna Ibrahim kana ummatan. Shi kaɗai ne, shi zamaninsa ba a haɗa shi da wasu autadu ba. Muna riwaya ta nawa kenan? To sai Ibn al-Munzir a nasa tafsirin ta kan Qatadatu, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa qul nahbidu minha jami'an fa ma nakum minni hudan al-ayata. Ga abin da ya ce Qatadatu ya ce ma zala lillahi awliya'u munzu habada Adam, ma zala lillahi awliya'a munzu habada Adam. Allah bai gushe ba yana da waliyai tun saukar Adam. Ya shimfiɗa wannan wato da'ira, ya cika ta da waɗannan auliya'u tun saukar Adam. Ma ahlallahu al-arda li iblisa illa wa fiha awliya'u ya'maluna bi da'ati. Bai taba barin duniya ba ga iblis da jama'arsa face sai ya wato ya cika ta da waliyai, da iblis da jama'arsa suna sabawa, shi kuma nan waliyai na bin sa. To ina mai cewa ta yau a samu wani zamani ya fa faɗa kawai dan ya liƙa shirka a nasabar annabi, kuma in ka ɗora mai bindiga a gindin kunni ba zai iya kawo aya ɗaya ko hadisi ɗaya ba, amma yana musu da waɗannan hadisan saboda kinsa ga manzon Allah. Allah ka kiyashe mu. Ba su ƙare nan ba, Alhafiz Abu Amrin shine Ibn Abdul Barr, shi ma ya ruwaito daga Ibn al-Qasim daga Imam Malik. Imam Malik ya ce balagani an Ibn Abbas, hadisi ya zo min daga Ibn Abbas annahu qala, Ibn Abbas ya ce la yazalu lillahi fil ardi waliyyun ma dama fiha lish-shaytani waliyyun. Muddin shaytan yana da wani waliyi a bayan ƙasa, to kuma Allah zai aji a muƙabalin wannan waliyin na shaytan waliyin Allah. Kun ga kenan ba radda za a wayi gari ba mumini a duniya, balle a zaɓo wa annabi kaka kafiri, sai ka zuba ƙasa a ƙarƙaci ƙasa. Tunda annabi ya faɗa in dai da wani mai motsi a duniya to sai an dubi mafi alheri shine kakansa. Kaku ba za ta yi ga wali a zaɓi mushriki ya haifa annabi ba. In ku aka yi haka to hadisin yayi baran-baran da waƙi, ka ce annabi ya ƙarya. Allah kiyashe shi. Har yau al-Imam Ahmad ya ruwaito a Kitabuz Zuhudi, Khallal a cikin Karamatul Awliya, ku haɗa mana da isnadi sahihi. Shehu Suyuti ya ce bisa sharaɗin Bukhari da Muslim daga Ibn Abbas ya ce ma khalatil ardu min ba'di nuhin min sab'atin yadfa'u Allahu bihim an ahli al-ardi. Tunda Allah ya halicci ƙasa bata taɓa zama face akwai mutum bakwai aƙalla zuwa sama da bakwai, wanda waɗannan su ne maraban arziki suke hannunsu, da su Allah yake raban arziki, bata taɓa zama ba su ba. Sai hadisin Azurki a tarihu Makka ya rawace shi daga Zuhair ibn Muhammad ya ce Lam yazal ala wajhi al-ardi sab'atun muslimuna fasa'idan laula zalika lahalakatil ardu wa man alaiha. Tunda Allah ya halicci ƙasa bata taɓa zama babu mutum bakwai ɗin nan ba, kamar yadda muka faɗa a baya. Yace inda za a ɗebe su, to ƙasa za ta rasa tirakunta, za ta narke. Muhyiddin bin Arabi a nan yayi su kuwa ya zame da yake a gida ake magana, magana ce ga ɗan gida. Yace ku lura da faɗin Allah wal jibala autada. To a nan ya su kwana ya dinga bayani sai da ya fito da haƙiƙar jibalu ɗin. Yace waɗannan ne jibalu ɗin, waɗannan bakwan fasa'idan su ne jibalu. Ba lokacin yin wannan zancen, in mun samu fursa mai. Har yau Ibn Majah ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito daga Aliyun ibn Abi Talib, Ibn Abdul Barr ya ruwaito, Abu Na'im ya ruwaito, Ibn Kasir shi wannan mai kawo hadisi 10, 15, 30 a ƙarƙashin aya ɗaya. Ibn Kasir haka aka ce, ga tafsiri nan na Ahlus Sunna. Ibn Kasir ya kawo aya 15 zuwa 20 a ƙarƙashin aya. To shi mai kawo aya 10, 20 zuwa 30 a ƙarƙashin aya ɗaya, shi ma ya ruwaito. Ka duba inda ya ce walau la daqullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin, ya ce an ruwaito daga Saubanu daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce la yazalu fikum sab'atun bihim tumdaruna wa bihim turzaquna hatta ya'ti amrullahi. Tunda Allah ya duniya bai gushe ba akwai bakwai a cikin ku, sanda duk kuka ga an yi ruwa sun san za a yi shi kafin a yi, in an gama sun san ƙwaya nawa ce ta ɗugu a ruwa. Ibn Kasir ƙari akan Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Abdul Barr, Abu Na'im, wannan kuma duk gaba suke da Ibn Kasir, su ma duk sun ruwaito. Duk wannan yayyafin da aka yi yanzu suna nan, wannan bakwai ɗin kofi sun san nawa ne ya zubo, sun san nawa ne ya ragu daga nan har a gama wannan damunar ta bana. Me san ya ga wannan tafsili ya duba al-khabaru dal ala wujud al-aqtab wal abdal na al-hafiz ujubatul muhaddisina Jalaluddin dunya wad din as-Suyuti. Har yau wannan hadisi Dabarani ya ruwaice shi, Ibnu Hajarin ya ruwaice shi a Majma'uz Zawaid daga Anas ibn Malik, ga inda suka ce lan takhlu al ardu min 40 rajulan fabihim tusqawna wa bihim tunsaruna ma mata minhum ahadun illa abdalallahu makanahu akhar. Bai gushe ba cikin ku mutum 40, kun ji adadin ya karu. 40 ɗin nan da su ake shayarwa, da su ake taimakawa, da kuma wato duk sanda ɗaya ya mutu cikin su sai Allah ya musanya wani a cikin masu rabo. Hakan nan a zaman nan da muke, in wani rabon sai rantse sai a tsince shi a je a sa shi a da'ira. Haka ake. Wata ran ma kamar da Sida Kadir ya faɗa, ya ce wani daga cikin autadu ya rasu, aka ce a je a kan mai uwa da wabi, wanda aka je aka rarumo ma fada ne, a ranar ya musulunta kuma ya zama cikin autadu. Dan Allah ya nuna ba abin da bai isa yayi ba, sai dai in bai ga damar yi ba. Amin saboda ma'aiki. Akwai wata hanyar ta Ubadatu ibn Samiti, wanda Ubadatu yake cewa Qatada ya ce inni la arju an yakuna al-Hasanu minhu, ina fatan Hasanu dan Sayyidina Ali yana cikin waɗannan guda bakwai da ake shayar da ruwa dan su. Haka Qatada ce. Wannan riwayar Ibn Kasir ce, shi ya faɗa, ya ce ina fatan wato Hasanu ibn Ali ibn Abi Talib yana cikin su. Ai wannan fata ne da dama an riga shi tuni, tasil hasil ne. Ai ba ma shi ba, malama abin da ya ce wannan bakwai ɗin da ake naɗa sai a jinin su ake naɗa, ba a naɗa wani bari. Wala yuqaddabu siwa banya wa qalla ma ligariyam yudiya, ba ma a yi ma sai a jinin su. Har yau jama'a wannan hadisi a Aliyu Qari mai sharhin Ashafa ya rawace shi a juz'i na farko, ismi na farko, babi na uku, fasali na ɗaya. Ya rawace shi ta kan Abubakar al-Mudawwi daga Hidir. Wannan wata magana ce mai zaman kanta, riwaya ce daga Hidir. To abin da yasa na kawo ta kai na tsaye malaman hadisi ne suka bana. Khadir ɗin nan ko Khidir yana nan har gobe, kuma daga Khidir din suka karbo a littafan hadisi. Da an ce sufa ne suke cewa sun karɓa daga Khidir, to ga malaman hadisi ma suna can sun karɓa daga Khidir. Wannan wata magana ce mai faɗi.
To shi ma Khidir din haka ya faɗa. Shi Khidir amma cewa 300 ne. Dama ai sai na ce fasa'ida. Abin da za wani a ce 7, wani a ce 14, wani a ce 40, da'ira da'ira ne. Akwai wanda ake cewa da su autadu, akwai wanda ake cewa da su abdalu, akwai wanda ake cewa da su aqdabu. To kowace da'ira da adadin yawanta baya canjawa. Masu 7 har kullum 7 ne, masu 14 kullum 14 ne, masu 40 kullum 40 ne, masu 300 su ma haka. Gida gida ne. Da haka kar a ce ai riwayar muttariba ce, to kai ne muttaribi. Har yau Aljundi, Alhafiz Aljundi a cikin Fada'ilu Makka ya ruwaici wannan hadisi daga Mujahid, yace lam yazal alal ardi sab'atun muslimuna fasa'idan laula zalika halakatil ardu wa man alaiha. Ita ma wannan tana tabbata mana duniya bata taba zama ba ma mumini ba, ta zauna ba waliyai ba a taba yi ba. Sai ku hada mana al-imamu 62 ko Ahmad ibn Hanbali shi ma ya kuma ruwaitowa, amma ta kan Ka'abul Akhbar, can ta kan Ibn Abbas, ga abin da yace: lam yazal ba'da Nuhin fil ardi arba'atu ashara yudfa'u bihim al'azab. Tun daga annabi Nuhu duniya bata gushe ba, akwai mutum 14 da in za a azaba Allah yana ije ta saboda albarkacin su. Sai riwaya Ibn al-Munzir wanda ya karbo daga Ibn Jurayj a gun tafsirin faɗin Allah subhanahu wataala rabbi anni muqimas salati wa min zurriyyati, qala falan yazala min zurriyyati Ibrahim sallallahu alaihi wasallama nasun alal fitrati ya'buduna Allah. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi, yace rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Ibn Jurayj yace Allah ya karɓe ta tun daga radda yayi ta ba a gushe ba ana fidda masu tsaye da sallah a tsatsan Annabi Ibrahim har kuma a naɗa ƙasa. Yaushe aka zauna ba musulmi? To jama'a, waɗannan hujjoji 12 ƙari akan wanda muka faɗa a baya, abinda suka ce mana duniya bata taɓa zama ba mumini ba. To sai ka zaɓi ɗayan abu biyu, ko dai ka yadda cewa a muminan nan ake zaɓo wa ma'aiki kamar yadda ya faɗa, ko ka ƙaryata shi ka ce an zaɓo a kafirai bayan ga muminai, ko kuwa aka ƙaryata shi a labarin da ya ba mu cewa duniya bata taɓa zama ba mumini ba, ka ce a ƙarya ne ta zauna babu. Wanne a ciki za a iya karɓa? Babu. Sai dai ga da hanyar ka guda ɗaya shine bata taɓa zama ba muminai ba, kuma a muminan nan waliyan nan ake zaɓo mai. Da haka kakanninsa kaf daga annabi sai wali, ba a taɓa yin koma baya da waɗannan ba. In ka ce ba haka ba, ga riwayoyin mu, kawo taka riwayar guda ɗaya ma kawo, sai dai ka kauce ka turo wakili. To waninsu, in na ce waninsu waɗanda suka isan su, waɗannan wasu ma ba san wannan manganin ba yanzu suke jin su mafi yawa. Wanda suke binciken masu ta ƙoƙarin tura iyayen ma'aikin irin su Ibn Taymiyyah, wanda shi nasa ranar tana nan a yau muzdinati za mu haɗu da shi. Suna cewa to ai hadisan akwai wanda suka yi kaidi, sai suka nuna ba tun daga Adamu bane, daga Nuhu ne. Za a iya samu daga tsakanin Adamu da Nuhu dan karni 10 ne za a iya samu tsakani. To ƙofar shaidan ba ta ƙare ba, ta Allah ba za ta ƙare. To ita ma ga raddinta. Bazzaru ya rawaito daga Ibn Jurayj, Ibn al-Munziri, Ibn Abi Hatim, duka a tafasirin su. Hakimu a Musnad takan Ibn Abbas, inda Allah ke cewa a sura ta 2 aya ta 112, kanan nasu ummatan wahida. Nan mutum zai duba, duk mai son ya ga wannan a tafasiru ya duba kanan nasu ummatan wahida. Ga abin da Ibn Abbas ya ce, kulluhum alal islami, dukkan mutane a san da suke ummatan wahida ba kafiri ciki, gaba ɗayan su suna kan musulunci. Wa kana baina Adamu wa Nuhin, baina Adama wa Nuhin asharata qurun, tsakanin annabi Adamu da annabi Nuhu karni 10 ne. Kulluhum alal huda, karnin nan 10 dukkan shari'a suke. Wa ala shari'atin min alhaqi, suna kan shari'ar gaskiya. Sun maktalafu ba'da dalika, bayan wannan karni 10 sai saɓani ya faru. To sai Allah ya cike ce fa ba asallahu nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi. Wannan ta nuna mana daga annabi Adamu zuwa annabi Nuhu ba ma wani saɓani, balle a samu kafiri da mumini, dukan mutane al'umma ne guda ɗaya, muminai ne, musulmai ne, muwahhidai ne. To Allah ya mai da mugun tanadi ga mai mummunan haka. Fa ba asallahu nabiyina mubashirin wa munzirina liya kuma bainan nasu fi makhtalafu fi. Wato daga kan annabi Nuhu alaihi salam Allah ya fara yo aiki, Yayin da mutane suka saba, sai aka aiko Annabi Nuhu da shari'a wadda za ta raba saɓanin. To daga nan aka fara samun kafirai, aka fara samun rabuwar addinai. Kafin wannan lokaci duk duniya muminai ne. Har yau Ibnu Sa'ad a cikin Tabaqat ya ruwaito daga Abdullahi bin Abbas yana cewa ma baina Nuhin ila Adama min al-aba'i kanu alal islam, kai tsaye tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu na daga kakanni da iyaye dukkan su musulmi ne. Ibnu Sa'ad ya ruwaito ta kan Sufyan ibn Sa'id as-Sauri, wanda aka fi sani da Sufyan as-Sauri, daga babansa, daga Ikrima, Ikrima dan Abu Jahil, ga abin da ya ce: kana baina Adamu wa Nuhin asharatu qurunin kulluhum alal islam. Daga tsakanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu karni 10 ne, dukkan su musulmi ne. Wannan ta kulle mana kenan ba rago ƙofa. Tun daga Annabi Adam har kan Abdullahi ba a taɓa zama duniya ba mumini ba. To ya za ka yi da kanka kuma? Sai ka mutu da fushi. In ka ce a tare da ga muminai aka zaɓo wa annabi kaka ko uba kafiri, to abin da ma fa ka ce kafirai a gun Allah sun fi muminai, haka ka ce. Saboda shi cewa sai Allah ya dubi wanda ya fi sai ya mai da shi kakana. Sai ka ce kafiri aka ɗauka, ashe shi ne ya fi kenan. Wanda ya faɗi wannan me cewa Allah? Ya zagi Allah. To har yau bata ƙare ba. Wasu daga cikinsu suka ce mun yadda zai iya yiwa tun daga Adamu har kan iyayen ma'aiki dukansu a zama, wato babu sanda zamani ya yanke daga samuwar mumin, za a iya yin haka. Amma kuma shi Allah ya alƙawarin a cikin zuriyat Ibrahim zai fitar da wato kakannin ma'aiki, don haka Allah ya faɗa alƙur'ani. To idan ya zama da muminan amma a wani gefen suke, zuriyat Ibrahim aka yi rashin sa'a sun birkice sun kafirta da Allah, ya za a yi? Tunda dai dole a cikinsu za a zaɓa, ana kallon muminan nan za a ɗiba a zuriyat Ibrahim. Shaidan yana aiki, wai lallai dai sai an samu kafiri a kakannin annabi don su samu damar cewa ba farau ba ne don iyayensa sun zama kafirai, dama a kakanninsa akwai. Wannan san ma'aiki ne? To ita ma wannan ga amsarta. Su duba sura ta 2 aya ta 123. Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman. Da wa yake? Da Annabi Ibrahim. Me Annabi Ibrahim ya ce? Qala wa min zurriyyati, ya ce ka sa a zuriyata. Qala la yanalu ahdiy zalimi. Wannan hujjar su kenan da suka faɗa, tasu ce wannan. Yace banda azzalimai, sai nuna ashe za su iya burtsewa su zama azzalimai. Musamman a cikin aya ta 125 ya ce wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nar wa bisal masir. Wanda ya kafirta a cikin haularka, to zan dan ji da shi daɗi kankani, sannan kuma in buƙatar da shi zuwa ga azaba tur da makoma, wato jahannama. To wannan shine hujjar da suka kafa cewa zuriyatu Ibrahim bayansa za su iya zama kafirai. To amsar ta ita ce abin da Abd ibn Humaydin ya ruwaita daga Abdullahi bin Abbas yayin da yake yin tafsirin aya ta 25 a sura ta 43, inda Allah yake cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi waj'ala kalimatun baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Wannan aya ga abin da Allah ya ce, sai Abdullahi bin Abbas yake fassara ta ce ma'anarta la ilaha illallah, ja'ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ma'anar kalimatan baqiyatan fi aqibi la ilaha illallah, ta zama kalma wanzajjiya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. To yayin da aka samu la ilaha illallah, ai magana kafirci. Wannan na ɗaya kenan, ku ɗora shi kan wancan. Sai Abdu ibn Humaydin har yau da Ibn Jaririn da Ibn Munziri suka sake ruwaita daga Mujahid faɗin Allah waja'ala kalimatun baqiyatan fi aqibihi. Shi ma Mujahid ya ce kalimatan baqiyatan fi aqibihi ma'anarta la ilaha illallah, ku ɗora ta. Sai Abdu ibn Humaydin har yau a tafsirinsa ya ce haddasana Yunusa an Shaybana an Qatadata fi qauli ta'ala waj'ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Ina ma'anar wannan? Yace shahadata Allah ilaha illallah.
La yazalu fi zurriyatihi man yaquluha min ba'dihi. Har a tashi duniya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim ba za a rasa masu cewa la ilaha illallah ba. Sannan har yau Abdurrazzaq a tafsiri ba a Musnad ba, Ma'amar daga Qatadata a faɗin Allah waja'ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ya ce al-ikhlasa wat tauhida la yazalu fi zurriyatihi man yuwahhidu Allah wa ya'buduhu. A zuriyar Annabi Ibrahim bai gushe ba ana samun muminai har a naɗa ƙasa. Sannan Ibn al-Munzir daga Ibn Jurayr ya ruwaito cewa Abdullahi bin Abbas ya faɗa yayin tafsirin faɗin Allah waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ya ce falam yazal fi aqibi Ibrahima man yaqulu la ilaha illallah hatta taquma sa'a. Zuriyar Ibrahim ba su gushe ba, a cikin su ana samun masu la ilaha illallah, ba za su gushe ba har alkiyama ta tashi. To nan ma gashi an kuma shawo kanka sai kai yaya. A baki ɗayan duniya ba a taɓa samun yankewar mumini ba. Taƙayiri da zamanin Annabi Nuhu gashi na siyasa je mana shi, waro Annabi Ibrahimu aya ta saje mana shi, ko ta ina Allah ya taro ka ya ce a kakannin annabi ba a taɓa samun kafiri ba, daga annabi sai wali. Amin, saboda girman ma'aiki. Qauluhu ta'ala rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Wannan aya ku sa ta a lissafin ayoyin da suke tabbatar da imanin mahaifin ma'aiki da mahaifiyarsa. Ga dalili, Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Sufyan ibn Uyayna. An tambayi Sufyan ibn Uyayna, hal abada ahadun min walad Isma'il al-asnama? A ƴaƴan Isma'il an samu wanda ya bauta gunki ƴaƴansa na tsatso? Qala la, ce ba a taba samu ba. Qala alam tasma qawluhu ta'ala, baka ji faɗin Allah ba, wajnibni wa bani anna abuda lasnam? Baka ji abin da ya faɗa ba? Ka nisa ta ni da ƴaƴana kan mu bauta gumaka. Kila kaifa lam yadkhul walad Ishaqa, me yasa ba a sa ƴan Ishaqa ciki ba? Wasair walad Ibrahim da sauran ƴaƴan Ibrahim dan a fasaha su ce ai ga wasu kuma. Qala ya ce a saboda faɗin sa ij'al hazal balad amina, sai ya keɓance. Sadda ya kai shi ya aje shi a Makka sai ya keɓance shi da addu'a, ij'al hazal balada aminan warzuq ala min samarati zuwa ƙarshe. Yace to daga nan keɓancewa ta faru. Har yau faɗin sa rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin gairi zizar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu as-salata. Sadda ya kai Isma'il ya mai wannan addu'a, rabbana liyuqimu salata, sai aka cibe shi da aka can ta shiga nan bata shiga ba. Shirka kenan. Ta shiga wancan gidajen na su Isaka, nan gidan bata shigo ba na Isma'ila, saboda an keɓance shi da addu'a. Nan ma an kuma taro shi da tarowa Allah. Ku dora mana akan lissafin adadi. Sai wasu ka ce to shikenan mun ji, ka bi ka shiga ka fita, nassi ya karfafe ka, duk kakanninsa muminai ne, waliyai da annabawa. To ya za ka yi da Azaru? Da abin da laici wa iz qala Ibrahimu la bihi azara atattakhidhu asnaman alihatan inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Gashi Allah ya ce faɗa musu sadda Ibrahim ya ce da babansa Azaru, yanzu gumaka za ka mayar alloli? Kun ga Azaru ya riƙe gumaka alloli. Da kai da mutanenka kuna cikin bata, su ne jama'an Namrudu ibn Kaush. Ita ce sura ta 6 aya ta 74. To ita ma dai har yau sun dabu akar. Wannan bata gurbata nasaba annabi ba, nasaba na nan fara fat kakkal irin yadda Allah ya ta. Ga dalilai. Ibn al-Munziri ya ruwaito da isnadi sahihi ta kan Ibn Jurayjin gun tafsirin faɗin Allah, wa iz qala Ibrahimu li abihi azara qala laysa azaru bi abihi. Azaru ba baban Ibrahimu ba ne. Baban Ibrahimu shine Tairahu ko kuma Tarahu, dan Sharuhu ko Saruhu, dan Nahuru, dan Falihu, dan Aibaru, dan Ra'u. To shi ko mala ya gara ya ce dan Falihu, dan Shalihu, dan Arfakhshadu, dan Samu, dan Nuhu, dan Lamiku, dan Matushalihu, dan Akanuhu, dan Anuhu, dan Yardu, dan Mala'ilu, dan Kainana, dan Anusha, dan Adamu. Dukkan su waliye ne annabawa. Daga ba wali ba sai annabi. Ta ɗaya kenan, ku ɗora ta kan waɗancan. Har yau Ibn Abi Hatamin da isnadi sahihi ta kan Suddi. Ga abin da Suddi ya ce, ismu Abi Ibrahima, ila lahu ismu Abi Ibrahima Azaru, sunan baban Ibrahimu Azaru. Sai ya ce bal ismuhu Tarahu, Ba sunansa Azaru ba, Tarahu sunansa. Wa Azaru ammu, Azaru baffansa ne ba babansa ba ne. Wal arabu tudliqu lafzal abi alal ammi, al'adar Larabawa ne su ce da baffa uba, mu ma muna faɗa itlaqan sha'i'an min haisul lugha, ya ce lugha ta ba su dama. Wa in kana majazan, duk da dai majazi ne ba haƙiƙa ba. Yace alqur'ani ma ya amfani da wannan usulubin da za su ce to qur'anin kake wa gyara, ce a'a, qur'ani fasihi ne bisa ka'idar Laraba ya zance. Bari ka ji abin da ya faɗa, duba sura ta 2 aya ta 132. Am kuntum shuhada a iz hadara Yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, zuwa ƙarshen aya. Allah sai ya kuɗin goro, ilaha abaika, wa yake magana? Yaqubu. Ai Ibrahim kaka ne, Isma'ila baffa ne, Ishaqa ne uba. Sai Allah ya musu kuɗin goro ya ce uba dukan.